Bari koya muku wani gyaran jiki. Ruwan tsamiya yana ba da gagaruman gudunmawa a ɓangaren gyaran fata, musamman saboda irin abubuwan da ya ƙunsa, kamar yana da fiber. Ruwan tsamiya da kuke kunun tsamiya da shi, ban ce tsami gaye ba fa. Kan je ki je wani gefe, wata rana wata ta kira ni, wallahi abun mamaki. Ta dinga faɗan wani abu wai ni ne na faɗa. Na ce ni ki rufa min asiri. Ta ce a Facebook na ga, na ce masu ɗaukan hoto na ne su baka, ban sani ba. Yana da fiber. Fiber shine wanda yake riƙe fata. Yana vitamin B, yana da vitamin C, yana da enzymes, yana da alpha hydroxyl acid. Duk wayannan da na faɗa ɗin nan suna cire dattin fata, suna cire mataccen fata. Don haka ruwan tsamiya na cire tabo. Yana cire tabo. Idan tabo ya miki yawa a fata, kina amfani da ruwan tsamiya zai cire miki shi. Ƙurajen fuska, fuskan ki ya fiye ƙuraje baki dai, kina kallon ta tana da ƙuraje ne, ba ta da ƙuraje, a kallon fuskar ta ba ta da ƙuraje. Ko ya ci ƙuraje ko haka? Eh, za ki jiga ruwan tsamiyan, ba ai tsami ba, sai ki sa auduga kawai ki dinga cleansing da shi. Ki dinga cleansing da shi. Mun gane wannan? Ki dinga cleansing da shi. Sannan a za ki iya kuma shafawa a jikinki. In kina yawan shafa shi a jikinki, misali kika samu ruwan tsamiya kika shafa a jikinki, za ki jana kamar yana kama jikinki yana ƙaiƙayi. Yana cikin abin da yake reviving fata. Idan fatan ki ya fara irin kamar na tsaffi, zai baje fata ya kyau ruwan tsamiya. Ruwan tsamiya na wahala ne? Ko yanzu na akwai tsamiya a gidanku don kun yi kunun tsamiya. Haka ne? Ba ga shi kin samu ba, ki je ki gyara. Ban faɗa wani abu mai tsada ba, na faɗa abu mai sauƙi wanda yana gaban ki. Haka ne ko? Dilken tsamiya, ana dilken tsamiya. In ana so jiki yayi kyau sosai kuma datti ya bar jiki yayi tasko, sai a samu 3/4 na ruwan tsamiya, 3 over 4 kenan ruwan tsamiya mai kauri na babban cokali da brown sugar. Kun san brown sugar? Yawwa, na? Ba ku san brown sugar ba? Ha, ba farin sugar irin wannan ba. Eh, brown sugar. Shi ba shi da illa kamar na wannan farin sugar. Da ɗan baking soda, sai ki samu ruwan tsamiya, ki sa baking soda. Kun san ba baking powder ba. Baking soda. Wata rana zan yi classes a Aljumac Center. Zan yi classes na gyaran jiki. Ina da center a nan Aljumac ko? Ko? Zan na zo yin lecture, zan kira, za a zo a yi in koya muku yadda kuke yi. A nuna miki baking soda daban, baking powder daban. To baking soda nake faɗa. Idan aka samu baking soda ɗin, kin gane wannan, da brown sugar in aka samu ko, sai kuma a sa ruwan tsamiya. In aka sa shi, shikenan sai ki mix ɗin sai ki scrubbing da shi. Ba sai kin je kina ta amfani da chemical na cinye miki ido ba. Mun gane wannan? Sannan ana gyaran jiki da dust ɗin tsamiya shi ma. Dust ɗin tsamiya. Tsamiya ba yana da baya ba? Ɓawon, yawwa. Ɓawon za ki iya daka shi ya laushi. Shi wannan ki haɗa shi da kurkum, ki haɗa shi da zuma. Mun gane? Ki scrubbing da shi. Fiskan ki ko ina. Eh, na koya muku wannan ko? Sai lemun tsami. Shi lemun tsami yana cire duk wani datti da ƙuraje da suka yi tabo a fuska, a fuskan mutum. So shi kawai in kina scrubbing da shi, kina scrubbing. Kuma yana da kyau kamar da daddare kafin ki kwanta. Mun gane wannan? In kika samu man kwakwa mai kyau ko ruwan tsamiyan ma da daddare, in kina ke mai yawan makeup ne, ke ne wannan powder chap, ke ne wancan chap. Kun san yana da cikin abin da yake ɓata fata. Sai ki wanke. Kuma fatan mu nan da muke da shi na fuska ko, kun ga fuskan mu nan, idan za ki wanke fuska da ruwan ɗumi ne, kar ki canza. Kar ki kuskura ki canza. In fiskan ki da ruwan ɗumi kike so ki riƙa wanke fuskan ki, to kar ki canza. Kan yau ruwan ɗumi, gobe ruwan zafi, gobe ruwan sanyi. A'a, a'a, za ki ɓata fatan fuska. Fiska da ruwa daban, inda ruwan sanyi kike wanke fuska, to kar ki taɓa canzawa. Kullum kika yi wankan ki da ruwan ɗumi, ki ɗebo ruwan sanyi ki wanke fuskan ki. Idan da ruwan ɗumi kike yi, ki wanke da ruwan ɗumi. Inda ruwan sanyi ne, ki wanke da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Ita sandal. Sandal da ake turaren wuta da shin nan. Shi wannan itacen sandal yana gyara jiki sosai. Mata ana tsugunno da shi ma. Sandal ba? Kun gane wannan? Waɗanda jikinsu yake yawan maiƙo kuma yana ƙara wa jiki kyau. In kamar kina da oil skin, oil skin, kina da oil skin ba, za ki iya sa ruwa a cikin itacen sandal ɗin. Itacen sandal a niƙa shi yayi laushi, ki kwaɓa shi kawai da ruwa ki dinga scrubbing da shi, yana rage oil ɗin jiki. Kin shafa powder fuska yayi oil, jikinki kunan maiƙo kaza kaza. Mun gane wannan? Haka za ki yi. Sannan da sauri sauri ko dankalin turawa. Shi ma dankalin turawa yana cikin abin da ake gyaran jiki da shi. Idan kika samu dankalin turawa, eh, ki goge dankalin turawa. Ki wanke dankalin turawa, kar ki fare shi. Kin gane? Ki wanke shi a gudan shi. Ki samo grater, ki goge, ki goge, ki goge, ki goge, ki ajiye shi. Can anjima ki zo ki matse ruwan.
Shi kaɗan ki matsa ruwan, wannan ruwan za ki iya sa kurkum a ciki, za ki iya sa lalle a ciki, za ki iya sa baking soda a ciki, ki gyara fuskar ki, yana gyara fuska. Kun ji ko ba ku ji ba? Da yawa ma masu gyaran jiki ma da yawa ma ba san wannan. Da yawa ba san wannan ba. Kina na dan rafin tambarin ki, wallahi sai ki dan buɗe wani guri kawai. Idan ka ɗauko dankali kawai ki dan yi ki daga fuskar ta ras. Ta dan fito, ba ni 20, ta baki 20 ta wuce. Bai fi miki zaman banza ba. Muna ganewa? Ana haɗa ayaba, kindirmo da kuma zuma. Ayaba da kika sani. Kuma cikin ayaba ma, bari mu tsaya. Kin ɗauki ayaba, kin haɗa da kindirmo da zuma, ko shi ana scrubbing ne da shi. Za ki gyara jikinki ne da ayaba, kindirmo da a ƴan mata ba su ba. Ayaba, kindirmo da ayaba, kindirmo da bakin ba da ayaban ba, karki yadda ayaba, ki ajiye ayaban. Ki me na ce? Ki ajiye ayaban. Sai ki zo ki ja bayan ayaban. Ba yana da wani ɗan tsoka tsoka a ciki ba? Sai ki ja tsoka tsokan, ki ja tsoka tsokan, ki ja shi, ki ja shi, ki zuba shi a container. Idan kika zuba shi a container, ki samo toothpaste ɗinki. Ɗazu na yi na gawayi ko? To sai ki samo, ki sa Maclean ɗinki da kike amfani da shi ɗan kaɗan sai ki sa. Sai ki kawo baking soda ɗan kaɗan sai ki sa. Sai ki kawo lemun tsami sai ki sa. Sai ki kawo gishiri sai ki sa. Dan Allah ki goge bakinki da shi ki ga ikon Allah. Kun gane? Ki goge bakinki da shi ki ga ikon Allah. Sai an fito an ce, "Ki kan kin canza haƙora ne, ya haƙora fari fat haka." Kina dariya wal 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 wal. Muna ganewa? Sannan sai kurkum da tumatir ma. Ɗazu na koya kurkum da tumatir, na yi ko? Na ce ki samu kurkum ki grating tumatir sa, na yi ko? To ana iya sa kurkum, ana iya sa lalle ma. Ana iya sa a dan sandal ɗin da na faɗa ma a ciki, duk zaki iya sawa. Mun gane wannan? Duka zaki iya sawa. Zaki iya haɗa ruwan kankana da ruwan tumatir ki yi ma, duka zai yi. Mun gane? Zaki iya yi da ruwan carrot ma, duka zai yi. Madara da lemun tsami ma ana scrubbing da shi. Mun gane wannan? Duka lemun tsami, madara da kuma zuma shi ma duka ana yi da shi. Duka wayannan duk in kika samu lemun tsami, kika samu madara, kika samu zuma, duk zaki scrubbing da shi. In kika same su, in kin ga dama zaki iya son ya miki, ya cire datti nan da nan. Mun gane wannan? Zaki iya sa mishi, what do you call it? Madara, madara kowanne, ko na kasuwa. Ko madara gwangwami ma zaki iya yi da shi. Ko madaran gari zaki iya kwaɓa mishi wa, duka zaki iya. Mun gane wannan? Mun gane wannan? To wannan shine. Yanzu na san dai sallah dama gyaran jiki ne ko? Eh, yawa zaki sai ki gyaggyara su hammatanki su ko ina. Yau zauna ki yanka farcen ki, ki goge farcen ki tukuna kafin ki lalle da Allah. Da kuma zaki fara yin lalle da wuri da daddare, da Allah iyaye ku taimake mu. Lalle mai kyau a samu a yi wa yara a tafin kafa. Ko za su zizara, zizaran nan sunan shi zizara. Ko za a zizara kar ku damu, amma a yi lalle a tafin kafa dan Allah tare yara. Ku dinga lalle mai kyau, kar ku dinga yin wannan zizarawa a tafin kafa. Ki yi lalle. Yawa! Ƙarin gashi. Ƙarin gashi, malamai sun yi magana da dama a ƙarin gashi. Amma ni magana na gaskiya ni bana wannan ra'ayin. Dan ni abin da na ɗauka shine ƙarin gashi kwalliya ne na Yahudu da Nasara. Ba kwalliyar musulmai ba ne. Muna ganewa? Malamai sun yi magana da dama cewa idan dai ba gashin mutum ba ne, ba kuma gashin dabba ba ne, za ka iya amfani da ƙari. Amma wani irin ƙari shine problem ɗin. Za ki iya ɗaura ɗan kwali kamar na mamanki haka ba za a gani ba. Za ki yi haka ba, za ki yi mani ki sake kina tafiya bazar bazar. Ko ba shi ba ne? Za ki iya yin kwalliyar sallah yanzu ki rufe kanki duka, ki sa hijabi haka irin na Juwairiya, ki sa kawai a ganki daga ke sai hijabi, za ki iya? Ba za su iya ba ko? To kuma fitar da gashi wani ya ga gashin ka halal ne? Halal ne? To inda gizon yake saka kenan. Ko kin kitson ma haka zaki ɗaura ɗan kwali ne. Ki ga yaran mu an sai kwa ba shi zama bata saba ba. Kakakar. Me tuntun nan, me tuntu. Eh, a bashi a buɗe, gashin ƙarya. Ku yi kwalliyar musulunci fa, zan sa muku ido, zan kama ku bana. Ƴan tambari sun yi sun san ni ai. Lokacin ina zuwa wancan islamiyyan, yarinya kawai sai ta ganni a gidansu in suna ƙazanta. Sai ta ganni kawai na duro gidan, sun san ni ai. Sai ki ganni kawai na duro gidanku, sai ki gane ta baban shara, ai ta shara. Ai ta shara. Don na faɗa gaskiya, ni dai kam idan na san ki ƙazama aka zo neman auren ki zan faɗa. Wallahi zan faɗa. In ce ƙazamiya ne na ƙarshe tsafta. Kin ɗebo hijabi duk wari kin zo wanki babu. Sai ki ga gora nyanya. Na shi kenan.